Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 29. Kamal, kurakurai da dama idan muka yi su babu buƙatar komawar mu baya mu ce za mu gyara su. Idan har mun yi imanin duk abin da ya wuce ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba, kamar yadda hannun agogo idan yayi gaba bai dawowa baya, to ya kamata muyi focusing akan gaba kawai. Kar ka ce zaka gyara kuskuren da kayi a baya da wani kuskuren kuma. Ina mai tabbatar maka da zaka ɓata 10 ne a wurin wanke biyar. Haƙuri da fawwala ma Ubangiji kuma da neman zaɓinsa akan abin da yake mafi alkhairi a gare ka shine daidai a wannan gaɓar. Ina da tabbacin kayi sake da addu'a ne, domin komai kake ji da kana addu'a ya zuwa yanzu da ka samu sauƙi. Daga ƙarshe ina mai maka fatan alkhairi da fatan Allah ya baka wacce tafi ni. Sai mun haɗu a ranar gaba. Na juya kawai na soma tafiya da sassarfa ina jin wani abu na yawo a ƙwaƙwalwata. Bayan tafiya ta ne ya samu ya iya ɗago da kansa ya bi bayana da kallo. Tsawon mintoci yana daskare a wurin. Ya kasa juyawa, kai ko motsi mai ƙarfi ma ya gaza yi. Kalamai na kawai yake cakuɗawa har sai da ya fahimce su gabaki ɗayansu kalma bayan kalma. Babu shakka an zo gaɓar da dole zan haƙura da Farida. A karon farko da ya tabbatar ma kansa yana mai jin sarewa game da lamarin nata. Bai farga ba ya ji ruwan hawaye na rige-rigen fitowa. Ya sa bayan hannunsa ya share su, sai dai the more da yake gogewa, the more hawayen nasa ke sake kwaranyowa. Har ya buɗe sashensa ya koma ya zauna, sai kuma ya ji ba zai iya zaman ba. Ya miƙe ya shiga Safa da Marwa. Nan ma dai bai gamsu ba, sai da ya fito ya nufi sashen Suhaila tukunna. Tana kwance akan doguwar kujera, ita ma ta yi nisa a tunane-tunanenta. Ta ji shigowar tasa. Babu ɓata lokaci ta miƙe wajen yi ma zuciyarta biyayya ga abin da take. Sannu da shigowa. Har tsakiyar kansa ya ji kalmominta guda uku da suka so jefa shi cikin tsantsar mamaki da al'ajabi. Sai dai mood ɗin da yake ciki a lokacin bai ba su damar sama wannan muhalli a ransa ba. Don haka sai kawai ya fuske ya samu wuri ya ɗan ɗosana kataryarsa yana mai lalubar ta inda ya kamata ya fara. Kamal, I want to say, sai kuma ta ƙarasa faɗin abin da ke bakin nata. Duk da kuwa gashi a saman leɓɓanta yana fita, amma harshensa ya ƙi bata haɗin kai wurin fuskar da shi. Bai tanka mata ba, sai ya kawar da fuskarsa kawai dan ya bata dama ko ta samu ta faɗi abin da yake ranta. I want to say sorry again and again. Tun jiya nake jiran ka ka shigo na baka haƙuri akan abubuwan da suka faru a tsakaninmu. Kayi haƙuri don Allah ka barni na je ga family na. Wallahi na yi kewarsu da yawa. Na yi maka alƙawarin daga yau insha Allah ba zan sake yin wani abu ba sai da izinin ka. Ba zan sake tsallake maganar ka ba. Bai taɓa tunanin haka daga gare ta ba tun yanzu, duk da shi ma ɗin a yanzu ya yi niyyar sallamarta ta kama gabanta, to amma ya ji mamakin risinawarta a yanzu. Ya ɗago da idanuwansa don ƙare mata kallo ko ya tantance gaskiyar abin da take faɗi ko kuma dai pretending ne kamar yadda ta yi a baya. Sai ya samu zallar gaskiya ƙarara a idanuwanta. Ita ɗin matarka ce, ita ɗin ai matarka ce, duk kuma abin da kai mata, ko da mu a mahangar mu ba daidai ba ne, to daidai ne tunda tana ƙarƙashin ikon ka ne. Dole ne ko ta halin ƙaƙa, ko tana so ko bata so, ta bi abin da kai kake so. Idan kuma ta ƙi, ka hukunta ta daidai da laifinta, kamar dai yadda ni ma ka hukunta ni lokacin da na ƙi bin abin da kake so, wanda kuma daga ƙarshe ka samu abin da kake so. Kalamanta suka shigo dawo masa a ƙwaƙwalwarsa kamar yanzu ne take gaya masa. Ya rufe idanuwansa gam yana sake kokuwa da hawayensa akan kada su fito, idanuwan nasa na rufe ce, I'm so sorry Suhaila. Ni ma ina so ki yafe min na hukunta ki da mafi munin hukunci. Na hana ki ganin iyayenki, na mayar da ke marainiya ta ƙarfi da yaji. Abinda addini na ma bai halatta mini ba na baka yi min komai ba Kamal. Hasali ma ni godiya ya kamata na maka, ka sanya ni na fahimci darussa da dama a rayuwata. Cikin su har da ladubban magana ga na gaba da ni. Muhimmancin tsaftace kaina da kaina, gyaran muhalli da nake ciki. Sannan na fahimci wasu manya-manyan abubuwa daga cikin sinadaran da ke ƙara ma zamantakewar aure armashi. Ka ɗora ni akan hanyar da nake da tabbacin dacewa a nan duniya da ma gobe ƙiyama. Saboda rashin waya ko wani abu a kusa da ni ya sanya na lazumci kallon TV, inda na yi cin karo da malamai da dama na wa'azi akan abubuwan da suka shafi addinina.
Wanda a da ruɗin duniyar nan ya hana ni tsayuwa na fahimta, na san halin da nake ciki. Kaso 75 iyayena ne suka jefa ni a ciki. Saboda haka nake so ka bani dama, ka ara min lokaci, ka koya min waɗansu abubuwan da dama wanda nake da tabbacin ko ban kama ƙafar Faridar ka ba zan kwatanta. Yayi shiru yana sauraron ta. Ya ji daɗi ƙwarai da ya soma cin karo da canji a gare ta. Sai dai kuma shi a niyyarsa idan ta tafi gidansu yanzu ta tafi kenan. Ba zai so ta sake dawowa ba, sai dai yanzu kuma kalamanta su ne suna so su kwance masa lissafi. Ya ɗauke tsawon lokaci ya ma rasa abin da zai ce. Zuwa can dai ya miƙe ya nufi hanyar fita. Sai da ya isa ƙofa ne sannan ya tsaya ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ban sani ba ko bayan kin koma gidanku zaki ji kin daina sha'awar zama da ni. To anyway, na baki dama ki tafi ki kuma yi tunani. Idan har ba kya iya zama da ni, ƙofa ta a buɗe take. Idan kuma kina jin zaki iya ci gaba da zama da ni, nan ma baki da matsala." Sai kawai ya sanya kai ya fice daga gidan ma kwata-kwata. Ta miƙe daga durƙusan da take ta faɗa bedroom. Mayafi kawai ta ɗauko ta zo ta fice tana mai ji kamar ta tashi sama. Sai wuwwurga ido take sai ka ce baƙuwar da ta zo duniya yau. Saboda zafi da kai zuciya da ransa ya masa a wannan lokacin. A ƙafa ya nufi gida duk kuwa da tazarar da ke tsakaninsu mai nisa ce sosai. Tafiya kawai yake yana hawaye a fili da zuciya. Wannan yasa sam bai ga wani nisa ko ya ji wata wahala mai kama da gajiyawa ba. Lokacin da ya isa tuni masallatai sun shiga sallar magariba. Shi bai ma san abin da yake ba, don haka bai samu damar iya tunanin bin sahu shi ma yayi tasa sallar ba. Sai kawai ya faɗa gida. Ita ma Hajiyar a ɗakin ta ya same ta tana sallah. Da yake mafi yawan lokuta ta fi yin sallar ta a bedroom ɗinta. Ya kwanta a gado a rigingine, fuskarsa na kallon rufin ɗakin. Yana ƙirga jujjuyawar fanka da ke gudu jefi-jefi yana sakin ajiyar zuciya. Dan yanzu babu ma ruwan hawaye sun kafe. A gaggauce ta idar da sallarta ta juyo gare sa cikin tsantsar kulawa ta ce, "Kamal, lafiya?" Ina so na ji na tsane ta, ina so na manta da ita, ina so na cire ta a raina. Dan Allah Hajiya ki gaya min ta yadda zan yi. Wace ce? Farida. Farida Hajiya ta zo ta same ni ta kuma sanar da ni Khalil take so ta ci gaba da zama da shi, in yi haƙuri. Idan har ina son farin cikinta, kar na raba ta da shi. Ni kuma Hajiya ina jin kamar ba zan iya ba, kamar ba zan jure rashin ta ba. Na san za a rina, ta faɗa a ranta, sai kuma ta miƙe ta iso gab da shi tare da ɗago shi ta tsayar da shi daga kwancen da yake. Haba namiji, haba jarumi, gwarzo, haziƙi, namiji ɗaya tilo ga Hajiyarsa. Faɗuwar gaba ai asarar maza ce, mata kuma aka sani da jego cikin ɗaki, maza sai dai su zare takobi daga cikin ƙugunta su nufi fagen yaƙi. Zaka manta da ita, zaka daina tunaninta, za kuma ka haƙura da ita kayi kyakkyawar rayuwarka kamar kowa. Amma idan ka sanya ma kanka zaka iya. Idan ka tuna dai kai ɗin fa namiji ne. Idan kuma ka ci gaba da addu'a kana yaƙi da duk wani shaiɗani da zai kawo maka shubuha a zuciyarka. Yanzu Hajiya idan duk na yi wannan zan daina jin abin da nake ji a raina game da ita, sannan zan samu kamar ta? Fiye da ita ma zaka samu idan har ka mayar da lamuranka ga Allah ka lazumci addu'a. Astaghfirullah wa atubu ilaik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatun Kur'ani mai girma. Kaga duk waɗannan zikirori ne masu sanyaya zuciya, saka nutsuwa tare da kawo sauƙi ga duk wani halin da kake ciki. Ina mai tabbatar maka da idan ka riƙe waɗannan ka lazumci yin su babu dare babu rana a ko'ina kuma babu shakka zaka samu sauƙin abin da kake ji, za kuma ka manta da ita. Amma ina jan hankalinka da kada ka riƙe Farida a ranka, ballantana har ka ji kana so ka tsane ta. Kar ka manta ita ma ba mai laifi ba ce, duk wani abu da ya faru yanzu kai ne sila. Zan yi, wallahi zan yi Hajiya, matuƙar hakan zai sama min nutsuwa. Matuƙar zan manta da Farida na barta ta ci gaba da rayuwarta cikin farin ciki da walwala. Ba zan kuma riƙe ta ba.
Saboda kamar yadda kika faɗa, duk abin da ya faru laifina ne. Sai dai Hajiya, ina neman alfarma na ki cigaba da zama alfarma na cigaba da zama a gabanki. Nakan ji sauƙi da sassauci a raina. Zan so hakan ne ma Kamal, dan a kullum burina bai wuce na ganka cikin farin ciki ba. Kai ma hankalinka sam ba a kwance yake ba tunda ka shiga wannan yanayin. To amma baka tunanin idan ka cigaba da zama a nan zaka shiga haƙƙin matarka? Hajiya, Suhaila ta tafi gidansu. Tiryan tiryan ya kwashe da suka yi ya sanar da ita. A natse ta gama sauraron sa sannan ta ce, hakan daidai ne, amma don Allah ina so ka bata dama kamar yadda ta ce ta gyara zamantakewar ku. Ka san Hausawa na cewa da sabon gini gwanda yaɓe. Hajiya, idan har kina ganin hakan shine daidai, zan yi insha Allah. Ta ji daɗi a ranta sosai har fuskarta ta bayyana. Ba umarni ba ne nake baka, shawara ce. Yanzu ka tashi ka ɗauro alwala ka zo kayi sallah. Na san ai baka yi sallah ba daga gani. Ka fara tun ɗazu. Ka fara tun daga yanzu. Bai yi musu ba kuwa ya miƙe ya shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. A nan ɗakin ya gabatar da sallar, sannan ta miƙa masa Ƙur'ani ya shiga bita har aka yi kiran sallar isha'i. Sannan ya ajiye addu'o'i ya shafa ya nufi masallaci. Yana tafiya yana ambaton zikirorin tafiya masallaci. Lokacin da ya dawo tuni har Aisha ta gama shirya musu dinner. Duk da yana jin cikinsa a cunkushe ba ma lallai ya iya cin abincin ba, amma haka nan dai ya zauna ya shiga layin su Hajiya da ke ci. Bayan kwana 2, a cikin kwana 2 kawai da ya dinga amfani da shawarar mahaifiyar tasa, bugu da ƙari yake a ƙarƙashin kulawarta, ba ƙaramin sauƙi yake ji ba a ransa, kuma kaso 70 na damuwarsa ya yaye. Hakan yasa ya sake sakankancewa da lallai babu kamar uwa, babu kuma mai iya maye gurbinta. Shi yasa ma kullum maganarsa ta yi haƙuri ta yafe masa irin wancakalar da ita da yayi a baya ya ɗauki aboki. Sai dai ta yi murmushi kawai ta kuma ƙara da nuna masa shi ma fa abokin ba aibu ba ne da shi ba. Dan Khalil duk inda ɗan halak ya kai to shi ya zarce nan. Bashi kuma da wani aibu, kawai dai shine ya zurfafa a kansa da yawa. A yanzu ya soma yaƙi da zuciyarsa wajen ganin ya cire matar da take a ƙarƙashin inuwar auren wani. Duk da wani lokaci yana ɗan jin zafi, musamman idan aka ambaci ko da mai irin sunanta ne, ko idan ana hira aka taɓa wani abu da ya dangance ta. Yana kwance a kan three-seater yana kallon wani American film. Wayarsa da ke hannun Aisha tana ƴan kallace-kallacenta ta ɗauki ƙara. Ya ɗan kalle ta tare da tambayar ta, waye? Abi ya sa hannu ya karɓa yana mai jin kamar kada ya picking call ɗin, amma girma da ƙimar mutumin gare sa ya sanya ya ɗaga haɗe da sallama. Daga can aka amsa masa sannan suka gaisa lafiya lau. Kamal, jiya na je gidan Nabila sai na samu Suhaila a gida. Da na tambaye ta sai take gaya min kai ne ka bata damar komawa gidansu, shine nake so na tabbatar sannan na ji dalilin ka. Ya ɗan gyara kwanciyarsa sannan cike da girmamawa ya tabbatar masa da gaskiyar zancen, sannan ya ƙara da, kuma Abi, na bata zaɓi ne a kaina saboda bana so na tursasa ta zama da ni kuma a zo muyi ta samun saɓani, mu hankulanmu ba a kwance ba, naku ma haka, amma idan ita tayi ra'ayi da kanta na tabbata za ta yi ƙoƙari ta ga ta gyara duk wasu abubuwa da take yi wanda ba daidai ba ne ko kuma basa cikin tsari na. Daga can Abi ya girgiza kai, ba wai domin ya gamsu da jawabin nasa ba, sai dan shi mutum ne da bai son takura ma wani akan lallai sai yayi abin da shi yake ganin daidai ne. Ya ɗauko zancen na biyu da ya sanya shi yin shiru har sai da yayi tunanin ko ma bai tare da shi. Shi kuma ba wani abu ya sanya shi yin shirun ya ɗauke wuta ba, sai maganar da a yanzu bai son jin ta ko kaɗan saboda yadda yake ƙoƙari wajen ganin ya nisanta kansa da duk wani abu da zai tuna masa da Farida. Da ƙyar ya samu ya iya haɗiye yawu ya ce, kayi haƙuri Abi da jayayya da na yi da ku a karon farko. A halin yanzu kam babu wannan ƙudurin a raina. Farida ta Khalil ce har abada, na janye na haƙura. Masha Allah, na ji daɗi gaskiya da ka yanke wannan hukuncin. Ina kuma mai yi maka addu'a da Allah Ubangiji ya mayar maka da madadinta. Amin Abi. Akan Suhaila ma ba zan matsa maka kai abin da ba shine ra'ayinka ba, musamman issue akan zaman aure. Amma dai ita ma kayi tunani mai kyau a game da ita ka kuma yanke hukunci. Insha Allahu. Daga haka suka yi sallama kowa ya yanke layinsa. An taɓo masa inda yake yi masa ƙaiƙayi. Ai take ya ji wani mashi ya soma cakarsa kafin yayi nisa. Aisha da ke gefensa ta katse sa da, yaya, ya kamata anjima mu ɗan zaga gari, kwana da yawa tunda muka yi hutu a school ban fita ba. Ya harare ta cikin raguwar yanayinsa da bai gama dawowa normal ba ya ce, ba za a yi ɗin ba.
Ai kuwa nima kar ka sake saka ni yi maka kunun gyaɗar da kake addaba ta in yi maka duk dare. Kar ki mana, ba ina da Hajiya ba? To ai sai ka sanya ta tayi maka, ni kam dai na huta. Bari ma na je na gaya mata. Na ce ga ka nan ka zauna kana ta faman aikin tunani. Bayan ta ya bi da kallo, sai kuma ya wuf ya dawo da ita baya ta zauna har tana buge kai. Bana son wannan surutu da gulmar taki. Yaushe kika ga ina wani tunani? To ba gashi nan ba, har da kuka kake niyyar yi? Ya ji serious tare da sakin murmushin takaici ya ce, "I'm sorry ƙanwata. Kar ki gaya mata, ita ma hankalinta zai tashi." To ka daina kukan haka, ya isa. Ban san ina yi ba nima, amma na daina. Murmushi ta yi masa mai ƙayatarwa da bayar da ƙwarin gwiwa. Shi yasa na ce maka mu fita mu zagaya gari. I'm sure za ka ƙara samun sauƙi. Aisha, na fi samun sauƙi da rangwame idan ina tare da Hajiyata. Amma tunda a naki tunanin kina ganin fitar tawa tana da muhimmanci, zan yi ƙoƙari na ga na fita. Ki je ki shirya sai ki raka ni. Ta miƙe tana jan dogon hancinsa da faɗin, "That's my lovely bro."